Duniya rawar 'yan mata, na gaba ya koma baya. Yau za mu kawo muku jerin jadawalin masu arzikin masana'antar Kannywood na 2021, wanda a da za ka ga wani bai isa ba, yau za ka ga ya isa. Wanda za a da yana matsayinsa ya matsa daga matsayinsa, menene dalili? A 2021 dai ta zo da ƙalubale da dama. 2021, daga 2020 zuwa 21, an samu matsaloli da dama a wannan masana'anta ta Kannywood, ta karyewar tattalin arziki. Wannan ce ta sa wa'yansu su kuma likafarsu ta tashi ta ci gaba. Wane ne wannan kuma su waye wa'yannan mutane? Akwai dai wa'yanda ta musu halacci har yanzu tana riƙe da su, kuɗaɗensu suna nan suna ci gaba da ƙaruwa. Akwai kuma wa'yanda ma ba za ka gansu a cikin list ba, wanda an saba fitar da wannan list duk shekara, wanda suka fi kowa kuɗi a masana'antar Kannywood. Wa'yannan su wane ne? Za mu fara kawo muku tun daga na ɗaya zuwa na 10, da wanda ya fi kuɗi da wanda ma ba ta kai masa da wanda wane ne. Mu fara aikinmu. Idan yau kuka shigo wannan channel, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Na 10 shine Musa Mai Sana'a. Musa Mai Sana'a ya mallaki kuɗi a wannan masana'anta ta Kano wanda darajar kuɗinsa ta kai dalar Amurka 100,000. Musa Mai Sana'a yana da darajar kuɗi kimanin dalar Amurka 100,000, shine na 10 a wannan masana'anta ta Kano. Sannan shi ɗan kasuwa ne, ya fito a fina-finai sama da guda 50. Musa Mai Sana'a dai ya shirya fina-finai da dama, wanda shi dama da kamfaninsa ya fara shigowa. Idan ba ku manta ba, yana shirya fina-finansa ne da a Musa Mai Sana'a Entertainment, wanda ya shirya fina-finai da dama wanda ya shahara irin su Ɗan Tijara da dai sauransu. Musa Mai Sana'a dai fina-finansa ana ganin hauka yake, amma faɗakarwa yake. Musa Mai Sana'a shine na 10. Yanzu za mu tafi na tara. Na tara shine zai ba ku mamaki, wato Lawan Ahmad. Lawan Ahmad dai kowa ya san cewa da ba shi da ko sisi, ma'ana ba shi da kuɗi. Kowa ya san Lawan Ahmad a yadda aka san shi a wannan masana'anta ta Kano. Amma ya aka ya shigo shi ma jerin attajirai shine Lawan Ahmad. Shigowar fina-finai masu dogon zango ke da wuya, ya shirya fim ɗinsa mai suna Labarina. Labarina ya ja hankalin 'yan kallo kuma yana da mabiya sosai. Lawan Ahmad shine na tara a cikin wannan masana'anta ta Kano. Ya mallaki dalar Amurka sama da 150,000 kuma ɗan kasuwa ne shi. Sai mu tafi na takwas. Ɗan wasanmu na takwas shine zai daɗa girgiza mutane, wato Mustapha na Buraska. Mustapha na Buraska dai ya mallaki dalar Amurka sama da 200,000. Mustapha na Buraska ɗan wasan Hausa ne kuma ɗan siyasa ne. Darajar kuɗinsa ta kai dalar Amurka 200,000. Mustapha na Buraska ya shahara a siyasa, sannan ɗan kwamedi ne wanda yake nishaɗantar da 'yan kallo. Mustapha na Buraska dai kowa ya san shi, sannan kuma ya fito a fina-finai tun a da irin na su Ibro, wanda suka dinga shirya da Ibro. Wannan fina-finai sun ja mutane. Ya shirya fina-finai kamar su Ɗan Gaske, sannan kuma in ka dawo ɓangaren 'yan sentimental, ya shirya wani fim mai suna Basaja. Basaja ya ja hankalin mutane kuma ta ɗaga darajar fim ɗin, kuma shi ma ta ɗaga darajarsa. Mustapha na Buraska dai shine na takwas. Za mu tafi ɗan wasanmu na bakwai, wato shine Umar M Sharif. Umar M Sharif shine yake riƙe da kambu na bakwai a wannan masana'anta ta Kano. Umar M Sharif darajar kuɗinsa ta kai dalar Amurka 350,000. Umar M Sharif shine na bakwai a wannan jadawali na masana'antar Kano wanda ya riƙe kambu na bakwai. Umar M Sharif an haife shi a 1982 a Rigasa, Kaduna. Yana da waƙoƙi sama da guda 200. Yana da ɗimbin masoya a Instagram da Twitter da sauransu. Umar M Sharif ya shirya fina-finai da dama irin su Rariya da sauransu, wanda ya fito da shi da Maryam Yahaya. Sannan Umar M Sharif shine shahararren mawaƙin Hausa da ya fita ya je shi kudu ya yi wasansa da su Kware da Bello da sauransu. Sannan shine wanda ya hau jirgi ya tafi har Dubai ya shirya wani album nasa a ƙasar Dubai, wato daular Laraba. Umar M Sharif dai shine na bakwai, sannan yana da kimanin kuɗi dalar Amurka 350,000. Yanzu za mu tafi ɗan wasanmu na shida. Ɗan wasanmu na shida shine Nuhu Abdullahi. Nuhu Abdullahi ma dai ya shigo wannan jerin masu kuɗi wanda ya girgiza mutane ko da a kallon Labari Na. Idan ka fara kallon Labari Na, zaka ga Nuhu Abdullahi a halin da yake ciki kamar yana cikin yanayi, amma juyawa ke da wuya. Nuhu Abdullahi ya mallaki kuɗi dalar Amurka kimanin Wanda darajar kuɗinsa ta kai dalar Amurka 400,000. Nuhu Abdullahi dai sunan shi Nuhu Balarabe, shine na shida a wannan masana'anta ta Kannywood, sannan kuma ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa ne shi, yanzu kuma attajiri ne shi. Da a masana'antar Kannywood ba kowa ya isa ya haɗa kansa da shi ba. Za mu tafi ɗan wasanmu na biyar, wato shine Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad dai kowa ya san tsohuwar kura ce, ya daɗe ya taka zamani, ya ci zamanin da wanda darajar kuɗinsa ta kai dalar Amurka 600,000. Yakubu Muhammad dai shine na biyar a wannan masana'anta ta Kannywood a shekarar 2021. Shahararren ɗan wasan Hausa ne kuma ya shahara a wasannin Nollywood da Kannywood. Ya shahara dan a yanzu babu wanda tauraronsa take haskawa a Nollywood irin wanda ya zo daga arewa irin Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad dai ya haɗe fina-finan Najeriya gaba ɗaya. Za ka gan shi a wasan Hausa, sannan mawaƙi ne shi, kuma yana yin comedy, yana yi fitowa a waƙa, sannan ya iya shirya fina-finai. Yana da ɗimbin masoya. Za mu tafi ɗan wasanmu na huɗu shine Sadiq Sani Sadiq. Ya aka yi Sadiq Sani Sadiq ya zo na huɗu? Kowa abin zai ba shi mamaki. To Sadiq Sani Sadiq dai attajiri ne shi, wanda darajar kuɗinsa ta kai kimanin dalar Amurka 550,000. Sadiq Sani Sadiq dai shine na huɗu a wannan masana'anta ta Kannywood. Sadiq Sani Sadiq ya shahara wanda role ɗinsa ba kowa ya isa ya buga ba. Ɗan gayu ne shi kuma ɗan gaye ne shi wanda ya zo daga jihar Filato Jos. Sadiq Sani Sadiq ya fito a fina-finai sama da 150. Sadiq Sani Sadiq dai attajiri ne shi kuma ya shahara a wannan masana'anta ta Kano, wanda shi ne yake iya canja murya, yake yin salo yadda ya ga dama. Zai fito ma a ɗan comedy, kuma zai fito ma a ɗan gaye, zai fito ma a attajiri. Duk wani role da ka sa Sadiq Sani Sadiq, Sadiq Sani Sadiq yana iya yinsa. Sannan yana shirya fina-finansa mai dogon zango mai suna Sarkin Ɓarayi. Sarkin Ɓarayi ma dai, sannan kuma Sadiq ya karɓi award da dama. Wannan ce ta ɗaga darajar Sadiq Sani Sadiq. Yanzu za mu tafi ɗan wasanmu na uku, wato shine Sani Musa Danja, wanda aka fi sani da Sani Danja. Sani Danja je darajar kuɗinsa ta kai kimanin dalar Amurka 700,000. Sani Musa Danja, wanda aka fi sani da Sani Danja, shine na uku a wannan masana'anta ta Kano. Ambassador ne shi na NGOs, kuma mawaƙi ne shi, kuma ɗan siyasa ne shi. Yana yin fina-finan Hausa da na Nollywood da na kuma Kannywood. Sani Danja, kar ku manta, shine nan ɗan wasan da ya taɓa zuwa gaban shugaban ƙasa ake kamfen da shi, yake yin rawa a zamanin shugaba Jonathan. Sani Danja dai ɗan siyasa ne shi, shi ma ya haɗa nasa kuɗaɗen tun a zamanin Jonathan, kuma tun kafin nan ma Sani Danja kowa ya san attajiri ne shi. Shine nan ya auri Mansura Isa. Sani Danja dai a yanzu shine nan yake riƙe da kambu na uku a masana'antar Kano. Kar ku manta, idan yau kuka zo cikin wannan channel, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu tafi ɗan wasanmu na biyu, wato shine Adam A. Zango. Adam A. Zango dai kowa ya san da shine yaro a cikinsu, amma ya aka darajar Adam A. Zango ta ɗaga ne inda ya raba ƙafa ko ina shine mawaƙi, shine nan actor, kuma shine mai rawa, shine mai waƙa. Yana shirya fina-finai da dama. Adam A. Zango dai ya mallaki kuɗinsa, darajar kuɗinsa ta kai dalar Amurka 800,000. Adam A. Zango shine yake riƙe da kambu na biyu a wannan masana'anta ta Kano. Adam A. Zango dai ya shahara a wannan masana'anta ta Kano, attajiri ne shi kuma ɗan wasan Hausa ne mai yin rawa da waƙa. Yana fitowa a fina-finai masu dama, wanda a yanzu haka yana shirya nasa fim ɗin mai dogon zango mai suna Farin Wata Sha Kallo. Adam A. Zango dai shine attajiri na biyu a masana'antar Kano. Yanzu za mu tafi na ɗaya, wato Sarki Ali Nuhu. Sarki Ali Nuhu wanda darajar kuɗinsa ta shafe na kowa a wannan masana'anta ta Kano. Ya aka yi Ali Nuhu ya ci gaba da riƙe wannan position? Ali Nuhu dai shine shugaban kusan 'yan wasan Hausa, shine yake da ƙungiyar Kano a hannunsa. Ali Nuhu darajar kuɗinsa ta kai kimanin dalar Amurka miliyan 1. Dalar Amurka miliyan 1 ba ƙaramin kuɗi ba ne idan ka kwatanta shi da kuɗin Najeriya. Idan ka fasa su, ba ƙaramin kuɗi wannan jarumi ya mallaka ba. Kwatankwacin kuɗin dukiyar Sarki Ali Nuhu ta kai dalar Amurka miliyan 1. Ali Nuhu shine wanda ya fi kowa fice a Da ɗaukaka a wannan masana'anta ta Kannywood. Yana da fina-finai da dama a arewacin Najeriya da ma Nollywood, wanda Ali Nuhu kusan a rana ba za ka same shi ba yana zaman banza. A rana za ka same shi idan ba arewa ba ya tafi kudu. Ali Nuhu shine nan babban ɗan wasa a wannan masana'anta ta Kano, kuma kusan duk yaransa ne. A da za ku ga cewa ba za mu faɗa ba, akwai wanda da shi ne yake take masa na biyu, amma yanzu abubuwan da sun caccanza. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel na tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Sarki Ali Nuhu dai shine mai riƙe da wannan ragama ta Kannywood, wanda kuma shine nan na ɗaya, ya karɓi award da dama, ya shirya fina-finai da dama. Kar ku manta, tashar AA Boka tashar ku ce. Mun